Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. A littafin ne na fi cancanta kashi na 16. Matso da kujeran shi ya kusa da nata, ya ɗauna shi ya juye a nata, yana kallon fuskarta. Fork ɗin ta ajiye kanta a ƙasa. Pretty eat. Kasa ɗagowa ta yi don kunyarsa take ji sosai. Ko na baki a baki? Ta girgiza kai da sauri. To ki ci mu tafi, ko? Jin haka yasa ta soma cin abincin a hankali kanta a ƙasa. Sosai ya ji daɗin abincin, yana ci sosai. Suna gamawa ta kwashe kwanukan, ta kai kicin, ta wanke, ta fito, ta shiga ɗakinsa ta gyara, ta ɗau gyalenta ta fito ta zauna kan kujera nesa da shi. Na gama. Tashi ya ɗaukin motar shi suka fito. Gida suka nufa, suna shiga suka samu Iya zaune a harabar gidan kan farin kujerar roba. Ta sabga tagumi tana ganin su, ta miƙe da sauri tana gyara ɗaurin zaninta. Tana nuna Rayyan da yatsa. Kai dai Rayyanu, akwai ɗan banzan yaro. Dariya yana shafa sumar kanshi. Iya tawa, me kuma na yi? Lafiya na ganki nan kin yi tagumi? Ita dai Maryam ba bakin magana, sai ma wuce su da ta yi ta shige side ɗin Iya. Sosai Iya ta zazzage shi yana ta mata dariya. Ta karaci faɗanta ta ƙyale shi, ganin yana son mai da ita mahaukaciya. Side ɗinta ta shiga ta samu Maryam shame-shame akan gadonta. Amma Mairo, baki da kunya, akan gadon nawa ke kika gyara min? Ni fa matsalata da ke Iya mita, idan kika fara baki jin bari. Ni ki ƙyale ni, bacci nake ji. Ta juya fuska tare da gyara kwanciya. Kai Hanne ta bar mini jaraba ne Laraba. Ta fita daga ɗakin tana ta sababi. Bai ko shigo cikin gida ba ya hau motar sa ya wuce asibiti. Wuraren ƙarfe 2 lokacin Maryam na zaune a falon Iya, suna kallon kanwar Dubarudu a Zango TV. Wayan ta ya shiga ruri, tashi ta yi da sauri ta ɗauka. Ganin lambar Rayyan ya sa ta shiga bedroom ɗin Iya da sauri, sai da ta zauna sannan ta ɗaga wayan ta kara a kunne. Hello pretty, kina ji na? Eh, ta ce cikin sanyin murya. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, yau zan tashi daga aiki da wuri kamar 4 and I'm very hungry. Ki dafa min wani abu kamar na dawo, please. Cikin sanyin murya ta ce, eh, zan dafa ma duk abin da kika zabar min zan ci, pretty. Ta ce to. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, ki gaida min da wannan tsohuwan, sai na dawo, I love you. Bai jira cewar ta ba ya kashe kiran. Agogo ta kalla ta ga biyu har da kwata. Ta tashi da sauri ta fito ta shiga kicin, jollof ɗin taliya ta mai da ya sha kayan lambu da hanta. Sai pepper na kaza da haɗaɗɗen zoɓo da ya sha kayan ƙanshi. Karfe 4 saura ta gama komai ta fito, ta koma ɗaki ta shiga wanka. Kwalliya ta cancara ta fito ta shige side ɗinsu Ammi. Ta ɗauko wani riga da skirt purple na shadda ta sa, sannan ta yi alwala ta yi sallah ta fito. Duk abin da take yana kallonta, sai taɓa baki take tana cuno baki. Ganin ta zo ta zauna yasa ta juyo tana kallonta. Mairo, baki da kunya. Me kuma na yi Iya? Ke fa ba kya raina abin magana. Iya ta ƙara turo baki ta ce, ba kunya ba tsoron Allah, ki shiga ɗakin girki na ki ma miji girki, ki fito ki shiga bayi na ki wanka ki kwalliya na tarbar miji. Kanta ta bata amsa. Amin kanta bata amsa. Rayyan ya shigo falon da sallama. Iya ya kalla ya ga ta haɗe rai, ya zauna kusa da ita, ya zagaya hannuwan shi a kafaɗarta. Uwar gida sarautar mata. Fushin me ake ne? Ta ture shi da sauri tana hararsa. Da kai da Mairo na kusa cin kaniyar ku a gidan nan. Dariya ya maida dubansa ga Maryam bayan ya miƙe. Pretty, ina jin yunwa, bari in je na yi wanka na dawo. Ya bar falon yana ci gaba da tsokanar Iya. Abincin ta jere mai a falon ta koma ta zauna. Cikin 'yan mintuna ya dawo. Wannan karan yadi ne mai tsantsi a jikinsa brown. Ya zauna ta yi serving ɗinsa, sai da ya ci ya koshi sannan ya miƙe suka ci gaba da hira. Ce musu yayi su shirya ya kai su yawo. Yau uwar 'yan yawo ta washe baki ta miƙe ta ɗau hijabin ta suka fita. Ranan sosai suka sha yawo, sai wuraren 9 suka dawo na dare. Duk yanda Rayyan ya so Maryam ta je ɗakin shi, ƙememe ta kiya. Zama ya a falon har 11 sai da Iya ta kora shi ta rufe ƙofa sannan ya tafi. Washe gari ma hakan ce ta faru, yawo suka sake fita har gidan Saudat sai da ya kai su. Sun je sun same ta ba ta da lafiya. Laulayin ciki ya sa ta gaba. Nawab da Saudat sun ji daɗin ganin su Rayyan sun shirya. Sai da suka musu wuni sannan suka koma gida. Kwanan sa'ami 4 suka dawo gida Najeriya. Maryam ta fi kowa farin cikin dawowarsu. Nan aka ci gaba da shirye-shiryen biki ba kama hannun yaro.
Nan aka ci gaba da shirye-shiryen biki ba kama hannun yaro, da kyar da su ɗan goshi Rayyan ya yarda suka ci gaba da rabon anko ita da Kanan da Husna. Ana saura sati 2 ango Raihan ya ɗau hutu a wajen aiki ya dawo gida sosai. Ammi ta dage tana gyara 'ya'yan nata dukansu so biyu. Tunda aka fara hidimar bikin Maryam ba ta da sukuni, sai ta yi kwana 2 kofi bata ga Rayyan ba. Shi ko yana can ya ɗau fushi da ita, duk da shi ma ba shi da lokacin kansa saboda hidimar bikin, dan shine komai dangane da anko. Raihan ya bashi wuka da nama. Saura kwana 10 a yau 'yan gidan angon Kanan suka kawo lefe. Lefe ne na gani na faɗa, akwatuna set uku da wasu Ghana must go manya. An musu tarba mai kyau, sun ci sun sha. Da za su tafi, Rayyan ya ba da 500,000, 150,000 a ba su a matsayin tukuici. Sun yi godiya sosai suka tafi. Nan su Maryam aka baje ana ta kallon kaya cike da sha'awa. Washe gari kai na aka kai na Raihan gidan su Husna, nan ma an musu tarba mai kyau. Tun suna hanyar dawowa wayan Maryam ke ta ruri, bata ji ba dan yana cikin jaka. Sai da suka iso gida bayan sun huta, ta ɗauko jakan ta ciro wayan. Miss call din Rayyan ta gani, nan gaban ta ya soma faɗuwa dan ta manta shaf ta tambaye shi zuwa kai kayan. Kiran shi ta soma yana ta ringing bai ɗauka ba. Nan hankalinta ya ƙara tashi dan ta san yau ta yi laifi. Har wuraren ƙarfe 9 na dare bai dawo ba. Tana nan zaune a ɗaki bini-bini tana leken window ko za ta ga dawowar shi. Bai shigo gida ba sai wuraren 10 yayi parking motar sai fito ya wuce ɓangaren sa. Hijab ta daura akan kayan baccin jikinta, ta sako kasa da sauri. Gabanta ya faɗi ganin Abi da Ammi har fa Raihan a falon suna tattaunawa akan bikin. Juyawa ta yi za ta koma. Ammi ta yi saurin cewa, "Ina zuwa, Maryam." Ba komai. Dama ya Rayyan ne ya ce na kai masa abinci." Ammi ta yi murmushi irin tasu ta manya. "Ki haɗa masa a tire ki kai mai." To, ta ce ta shiga kicin ɗin a kunyace. Tuwon shinkafa aka yi, miyan alayyahu da ya sha agushi da ganda da naman sa. Ta zuba mai a flask ta ɗaura a tire, ta ɗau bottle water da cup ta ɗaura ta fito. Kanta kasa ta wuce. Abi ta fita zuwa side ɗin shi. Zaune ta same shi a falo ya ɗaura kafafuwan shi kan center table yana kallon news. Da sallama ta shiga, ya amsa a ɗakile ba tare da ya kalle ta ba. A hankali ta karasa ta ajiye a gabansa tare da gaida shi. Bai nuna ya ji ba, sai ma remote da ya ɗauka ya soma canza channel. "Please kai haƙuri, ban ga miss call ɗinka da wuri ba. Ban ga miss call ɗinka da wuri ba ne." Ya sauke kafafuwan shi yana kallanta. "Me yasa kika bi su iya kai kaya ba tare da izini na ba?" Da rarrafe ta karaso inda yake zaune, ta haɗe hannayenta waje ɗaya tare da shagwabe fuska. "Dan Allah kai haƙuri, ba zan ƙara ba." Harara ya wurga mata, ya miƙe ya hanyar ɗakinsa. Ta sha gabansa da sauri, idanuwanta cike da kwalla. "Ba dan ni ba, kai haƙuri, ba zan ƙara ba, dan Allah." Kanin tana ƙoƙarin yin kuka yasa ya janyo ta jikinsa yana shafa bayanta. Cikin muryar lallashi ya soma magana. "Me yasa kike son wahalar da ni, Pretty? Me yasa ba kya gudun bacin raina?" Ƙara rungume sa ta yi, hawaye na gangarowa daga idanta. "Na daina, ba zan ƙara ba." Danshin hawayenta ya ji a rigarsa, ya ɗago fuskar ta suka haɗa ido. "Ya isa haka, bar kukan." Ya sa hannu ya ɗaga haɓanta yana kallon ƙwayar idanuwanta. "Ba na son kukanki." Ta gyaɗa kai ta yi saurin sauke idanuwanta kasa. Bata ankara ba ta ji bakinsa akan nata. Sun daɗe a haka, ganin abin nashi ba na karewa ba ne yasa ta janye jikinta da sauri, kanta a kasa. Limshe ido yayi tare da furzar da iska, ya buɗe idanuwansa da suka rine lokaci ɗaya yana kallanta. "Kar ki ƙara fita ba da izini na ba, kin ji?" Kai ta gyada, ya matso kusa da ita yana murmushin mugunta. "Naji kuna maganan event da za ku yi. I hope dai banda ke a ciki ko? Idan ban yarda ba." Ta shagwabe fuska tare da dagowa da sauri tana kallon shi. "Kai yayi Rayyan, ba kyau fa. Dan Allah ka bari na je. Idan ban je ba, Kanan da Husna ba za su ji daɗi ba. Kaga fa duk event ɗin biki na sun je." Ya dago haɓanta yana kallanta da murmushi. "Ai naki kika ce, ba nawa ba." Ta soma kukan shagwaba tana buga kafa a ƙasa. "Ni dai wallahi zan je. Yaya ma za a yi biki ba ni?" Ya zaro ido yana kallanta da ɗan mamaki. "Iye, to ki je, ai zan ji labari." Ya shige ɗakinsa, ta bisa tana ci gaba da kuka. "Yarayyan, ba kyau fa, ba kyau." Ya juyo yana kallanta. "Me rashin kyansa?" Ta karasa inda yake tsaye ta riko hannunsa tana kallon kyakkyawan fuskar shi. "Ka ganka fa, idan ban je ba Kanan da Husna ba za su ji daɗi ba. Dan Allah ka haƙuri. Wallahi duk abin da kake so zan maka." Ya saki lallausar murmushi yana shafa sajen fuskar shi.
Kin yarda duk abin da nace zaki? Ta gyada kai da sauri tana kallon shi. Abu ɗaya zaki min idan har kina so na barki. Ta ƙara gyada kai tana kallon shi. Wanka kawai nake so ki min yanzu, sai na barki ki duk abin da kike so lokacin bikin. Tunda ya fara magana ta saki baki tana kallon sa da mamaki. Wanka? Ta furta da mamaki tana kallon shi. Eh, wanka. Idan ba za ki yi min ba, ki tashi ki je. An ki sani ba zuwa ko ina dan ban amince ba. Ta rushe da kuka tana kallon shi. Dan Allah ya Rayyan, kai haƙuri. Ni dai ba zan iya maka wanka ba. Saboda me? Ya jefo mata tambaya. Saboda kai babba ne, kuma ba kyau ganin jikin wani. Dariya maganan ta ya bashi, ya dan murmusa ya ce, wa ya gaya miki haka? Tsakanin mata da miji ba kunya. Zaki iya ganin jikina, haka ni ma zan iya ganin naki. Ta sa hannu ta rufe bakinta tana dan dariya. A'a, ni dai kunya nake ji. Ta turo baki. Ni dai ba zan iya maka wanka ba. Bai ce komai ba sai ma miƙewa da yayi ya shiga toilet din. Jim kaɗan ya fito yana kallanta. Na haɗa ruwan bake kawai nake jira. Ta daɗa shagwabe fuska. Ni fa ba zan iya maka wanka ba ni dai. Daukanta da ta ji yayi ne isa ta kasa karasa maganan da ta yi niyya. Bayan ya shiga da ita, ta soma kuka tana dukan shi a ƙirji. Ni dai dan Allah ka buɗe min ƙofa na fita. Wallahi ba zan iya maka wanka ba. Matsowa ya soma yi inda take, ita kuma tana ja baya. Jikin bango ta makure, ta rantsa idanuwanta tana ci gaba da kuka. Please, please, kai haƙuri. Kugunta ya kama yana kallon fuskarta. Kin cika tsoro Pretty. Just wanka ne fa. Nothing more. Ya kai bakinsa sai tunkunnan ta ya ce, just ki gwada. Hijabin jikinta ya soma ƙoƙarin cirewa. Ta riƙe hijabin tana ci gaba da kuka. Dan Allah fa ya Rayyan. Bai ce mata komai bai cire hijabin, bakin su ya haɗe waje ɗaya. Cikin dabara ya raba ta da kayan jikinta. Sai da ya cuɗe ta tana ta kuka idanuwanta a rufe. Shi ma wankan yayi, ya naɗo ta a tawul ya fito da ita. Wajen shafa mai sai da aka yi daga sannan ta yarda ya shafa mata. Wani sabon night gown ya ciro daga wardrobe ɗinsa ya saka mata. Shi ma ya shirya duk abin da ake yi. Idanuwanta a rufe suke don ta ki yarda su haɗa ido. Abincin ya koma ya ɗauko a falo ya kawo, da kyar ta yarda suka ci tare. Suna gamawa ta miƙe da sauri tana lalaban hijabinta. Ina zaki? Ya tambaye ta yana kallanta. Zan je na kwanta, dare yayi. Na san Kanan tana jira na. Ya janyo hannunta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Karfe 12 fa yanzu. Ainon Kanan ta daɗe da yin bacci. Ki bari sai gobe. Ta turo baki tana ƙoƙarin kwacewa, ya ƙara matse ta a jikinsa yana shafa cikinta. Pretty, yaushe zaki bani haƙina? Ai na yi ƙoƙari, ki tausaya min. Ta rantsa ido kawai don jin maganan ta yi kamar saukan arado. Daukan ta ya ɗauke ta ya daura ta akan gadon ba tare da bata lokaci ba ya raba ta da rigan jikinta. Romantic ɗinta ya shiga yi a hankali tun tana turjewa har ta ba da kai. Ta gwarzu sosai a wajensa sai dai bai mata komai ba. Kuka da duka ko ya shashi dan duk jikinta yayi tsami. Da asuba yana tafiya masallaci ta sulale ta bar side ɗin da sauri. A step suka haɗu da Ammi tana sakowa gabanta ya faɗi. Ta dukar da kai, murmushi Ammi ta yi ta wayance ta ce, halan shan ruwan asuban naki ne ya motsa. Ta so sake ya ta gyada kai ta haura saman da sauri. Kanan ta fito daga toilet. Ta fito da toilet kenan ta yi alwala suka haɗa ido. Kika bar ni ni kaɗai ko? Ta turo baki ta zauna a bakin gado. Bacci ne ya ɗauke ni a falon. Ban farka ba sai ɗazun nan. Kanan ta kunshe dariya tana gyaɗa kai. Naga alama ai. Ta ɗau hijab ta sa ta tada sallah. Ita ma miƙewa ta yi ta shige toilet sai da ta yi wanka sannan ta yi alwala ta fito ta tada nata sallah. A ɓangaren Rayyan kuwa ko da ya dawo masallaci wayan ya ga ɗakin ba ta ciki. Ƙugu ya riƙe yana bin ɗakin da kallo tare da murmushi a ransa faɗi yake, za ma ki neme ni ne yarinya. Ya haye kan gadon yayi kwanciyarsa. Tun daga ranar bai sake sata a idansa ba don wasan ɓuya ta shiga yi da shi. Yau saura kwana 2 biki, yau ake kamu inda za a yi a NUT Conference Hotel. Duka za a haɗa da na Kanan da na Husna. Tun safe su Maryam ake ta shiri, ita sam ta ma manta da yanda suka yi da Rayyan. Karfe 6 aka so matafiya da mutane. Mira Makeover ce ta zo ta cancara ma amare da kawayensu kwalliya. Amare sun sha dakakkiyar lace milk da H blue, sun sha kyau kamar ba gobe. Kawaye su ma sun sha yellow and red, su ma sun yi kyau. Ainun ba ma kamar amarya dan har ta so tafi amaren kyau. Amin ba ma kamar Maryam dan har ta so ta mafi amaren kyau. Suna zaune a falon iya dan nan ne za suka yada zango, anan suke duk harkar su.
Tunda aka soma bikin, saboda gidan a cike yake da baki, jira suke a gama kwashe mutane dan su ne ƙarshen tafiya. Wayan Maryam ne ya soma ruri, ganin sunan Rayyan a gabanta. Ganin sunan Rayyan gabanta ya faɗi. Cikin rawar hannu ta daura tare da karawa a kunnanta. "Ki same ni a harabar gida, ina jiranki." Bai jira cewar ta bai kashe kiran. Bai jira cewar ta bai kashe kiran. A sanye ta miƙe kanan ta riko hannunta. "Ina zaki? Wa ya kira ki?" Idanu cike da kwalla ta ce, "Ya Rayyan ne." Ta saki hannun kanan ta fito daga falon. Can wajen side ɗinsa ta hango shi jingine jikin red door ɗin shi yana latsa-latsi a wayarsa. Sanye yake da Irish shadda, rigan daidai gwiwa, kansa kamar kullum ba hula. Kayan sun masa cip cip sosai, yayi kyau, sai kanshin da yake zubawa. A sanye ta karaso wajen ta tsaya ba tare da ta ce komai ba. Ya dago kyawawan fuskar sa ya zuba a kanta. "Kin yi kyau sosai, pretty." Ta ɗan yi murmushi ƙarfin hali tana wasa da jakan hannunta. "Mu je ko?" Ya furta a hankali yana kallon ta. Kasa kasa ta musu ta shiga, duk a tunaninta wajen kamun zasu. A mota sai janta da hira yake jifa jifa ta kan ba su amsa. Duk hankalinta na can wajen da za a yi kamun. Driving yake hankali a kwance na ta yawo da ita cikin gari, kasancewar bata san inda za a yi kamun ba. Gashi sai keta unguwa suke yasa ta dan juyo ta kalle su tana taɓe baki. "Ya Rayyan, wai dama haka inda za a yi kamun nan yake da nisa?" Kawai kai kawai ya daga ya ci gaba da tafiya, kamar hanyar gidansu ta ga ya nufa. Nan ta zaro ido tare da juyawa tana kallon shi. "Me kuma za mu yi anan? Please yaya, suka nan na jira na." Bai ce komai ba har suka karasa. Yayi horn, mai gadi ya buɗe mai ƙofa, ya shiga yayi parking. Kuka ta fashe da shi tana kallon sa. Fita yayi daga motar, ya zagaya ya buɗe mata. "Fito, pretty." Ta murguda baki, har lokacin kuka take yi. "Ni ba zan fito ba, ka kai ni gurin kamu. Ai Ammi ta ce naje." Ba tare da bata lokaci ba ya sure ta, tana ta wutsul wutsul tana kuka. Falo ya shiga da ita, ya samu kulli ya rufe, ya wuce ciki ya bar ta nan kan kujera tana kuka sosai. Shiru shiru bai fito ba tun tana kukan har ta yi shiru. Ta daga kai ta kalli agogo da ke falon. Wasu hawaye ne suka gangaro mata ganin lokaci na ta wucewa. Tunani ta soma, gwara ta tashi ta je ta lallaba shi, idan ta yi sa'a ya kai ta. Ta miƙe a hankali ta ƙarasa bakin kofan ɗakin, ta murɗa ta shiga da sallama. Ganinsa ta yi daga shi sai ɗan tawul ya fito wanka. Gabanta ne ya faɗi, ta juya da gudu za ta bar ɗakin. Ya kamo ta, matsowa ya yi gam a jikinta. Duk iya kokarinta na ta ƙwace kanta ta kasa. Murmushi yayi ya bata light kiss. "Ina zaki bayan kin riga da kin shigo?" "Dan Allah ya Rayyan, kai haƙuri ka kai ni wajen. Kaga lokaci na ta tafiya." Ta sassauta rukon da ya mata, ya sassauta rukon da ya mata. "Ai na faɗa miki ba zuwa event, ko kin manta?" Wani kukan ta fashe da shi, ta soma ture shi tana dukansa a ƙirji. Sakin ta ya ta fita daga ɗakin ta koma nata, ta faɗa kan gado tana ci gaba da kuka. Tana cikin kukan bacci ya ɗauke ta, dan kwana 2 ba sa samun baccin kirki saboda shirye-shirye. Kanan bacci ta ji kamar ana shafa ta buɗe ido da sauri. Ganin Rayyan ya sa ta miƙe zaune, ta soma ja baya, ta yi rau ta kure da can ƙarshen gado. Binta ya soma yi, ta fashe da kuka. "Ya Rayyan, me kuma haka?" Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da matsawa har inda take. "Dan Allah Rayyan, ka bari." Rungumo ta yi a jikinsa tare da sauke nauyar ajiyar zuciya. "Ya isa, bar kukan, ba abin da zan miki." Ya dago fuskar ta yana kallon ta. "Fushi kika yi?" Ta girgiza kai da sauri alamar a'a. A tsorace, "I'm sorry if I hurt you. Ina da kishi da yawa, pretty. Bana son maza na kallon min ke. Please ki min uzuri." Jikinta ne yayi sanyi, ta ƙara rungume shi, murya ciki ciki tace, "I'm sorry, ba zan ƙara ba." Ya dago kanta da murmushi. "Pretty, tell me you love me." Ta saki murmushi ta ɓoye fuskar ta a kirjinsa. "Please." A hankali ta furta, "I love you, ya Rayyan." Dago kanta yayi suna kallon juna, hawaye cike a idansa. "Do you really mean it?" Kai ta gyaɗa. Ya rungumo ta sosai, hawayen idanuwansa suka zubo. "Thank you, pretty. Ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba." Har ta buɗe baki za ta yi magana ya kwantar da ita cikin nutsuwa, ya haɗe bakin su waje ɗaya. Sun fi minti 10 a haka. Ya ɗago ya kalle ta da rinannin idanuwan shi. "I need you, pretty. Ina buƙatar ki, pretty. Kar ki ce a'a, please." Bai jira cewar ta bai so mu shafa ta. Zip ɗin riganta ya zuge kasa. Sannan a hankali yake sarrafa ta. Ita ko hawaye ne ke ta fita idanta, dan ta ƙudiri niyan yau za ta kauda duk wani kokonto daga zuciyarsa. Za ta nuna masa sanda take masa dan ya yarda da tana son shi. Wasanni ya shiga yi da ita gaba ɗaya, ya ruɗe ya fita daga hayyacinsa. Maryam ko jin tana neman shiɗewa ya sa ta fashe da kuka tana tutture shi. "Dan Allah ya Rayyan, ka bar ni, bana so, na fasa." Rayyan yayi nisa baya jin kira.
Ina ganin haka na tattara 'yan matan ƙafafuna na bar musu gidan gaba ɗaya. Ban sake komowa gidan ba sai wuraren ƙarfe 3:15 na dare. Kwance Maryam take tana aikin kuka, Rayyan na gefen ta sai lallashin ta yake, ita ko kamar yana ƙara zugata. Ki haƙuri Pretty, tun ɗazu fa kike kukan nan. I'm sorry, I promise ba zan kuma ƙara yi miki ba. Wannan ma tsautsayi ne, na kasa controlling ɗin kaina. Ta maigina ta.